الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Juma'a 23 ga watan Dulkaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1437, daidai da 26 ga watan August shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 423 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A yau za mu shiga littafi na 52, Kitabul Fitan wa Ashrat Sa'a. Wannan littafi zai mana magana akan fitintunu da za su faru a ƙarshen duniya, da bayani dangane da shimfiɗa da sharan fage na tada ƙiyama. Idan aka ce alfitan, yana ɗaukan ma'anoni biyu. Fitina mafi girma da za ta faru a ƙarshen duniya ita ce fitina na miyagun aƙidu da bayyanan ƙungiyoyi na addini da za su raba mutum da imanin shi kai tsaye. Fitinan da Annabi ishara da faruwanta da cewa mutum zai waye gari yana mai imani, kafin ya maraita wani shaidani ya raba shi da imanin, ko ya maraita da imani, kafin ya wayi gari wani shaidani ya raba shi da imanin. Mutane za su riƙa lalata addininsu don abin da za su samu na duniya: kuɗi, mulki, mata, suna da neman ɗaukaka. Waɗannan abubuwa a ƙarshen duniya za su yawaita, da mutane za su riƙa gogoriyan nemansu da ƙoƙarin tattare su a matsayin abin da za su yi alfahari da tunƙaho da shi. Da haka sai su asaran duniya kuma su asaran lahira. A ƙarshen duniya waɗannan abubuwa za su zame ma al'umma matsala. Kuma duk mutumin da ya kalli waɗannan zamunna da waɗannan lokuta da muke ciki, to waɗannan abubuwa ba zai jahilci cewa ko dai sun faru, suna kan faruwa, abin da zai biyo baya a nan gaba sai dai Allah ya kiyaye ba. Amma dai wannan fitina na addini to ya fara kunno kai, ya fara bayyana a cikin al'umma. Allah ya kiyaye. Wanda wannan fitina dangane da lalacewan addini da kuma ƙirƙiro aƙidu da za su lalata zamantakewa da tabbatuwan haɗuwan kan musulmi waje ɗaya da Annabi ya ambata, duk mai nazari zai ga cewa abin ya riga ya zo, sai dai kuma a gaba abin zai ƙara faɗi da zurfi da kuma illa. Amma dai Allah ya kiyaye. Fitina na biyu shine alharaj, fitintunu na kashe-kashe da zubar da jini, wanda shi ma a ƙarshen duniya to wannan zai yawaita, wanda a yanzu dai ba sai an gaya maka ba.
To ko dai kasance ya fara faruwa ne a irin abin da muke gani a yau, ko ya zama bai ma fara ba, wannan murmuri ne na abin da zai zo ɗin. Za a yawaita kashe mutane ba gaira ba dalili, yaƙe-yaƙe ba gaira ba dalili, ƙabilanci, wane ne wane ne, haka dai idan duniya ta tasan makarewa abin da zai yawaita kenan. To duk waɗannan ababe guda biyu za mu yi sharhinsu da izinin Allah a cikin bayanan da za mu gabatar a cikin wannan littafi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Babi na farko a cikin wannan littafi na 52, babu iqtirabil fitan wa fadhi radmi Ya'juj wa Ma'ajuj. Wannan babi zai yi mana bayani dangane da kusantowan fitina da kuma huda katangan da Zulkarnaini ya yi domin ya tare Yajuju. An gane? To wannan katanga tun a zamanin Annabi suka huda ta. To huda wannan katangan to na daga cikin alamun da Allah madaukin sarki ya sanar da Annabi na cewa haka na faruwa, to wannan fitinar ta kunno kai kenan. An gano wannan? Shimfiɗa na biyu na bayyanan wannan fitina shine kashe Sayyidina Umar, domin shine ƙofan da ya tare fitinan bayan an sako ta ta iya ƙarasowa zuwa ga al'umman musulmi. To Sayyidina Umar an kashe shi. An gano wannan da kyau. A hadisi na 1829 Mala ya ce hadisi Zainaba ibnati Jahashin radiyallahu anha annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala alaiha fazi'an yaqulu la ilaha illallah wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه وحلق بإصبعه الإبهام والتي تليها. قالت زينب ابنة جهش فقلت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث. Wani hadisi Zainabu yar Jahashi, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa, ta ce dakhala alaiha fazi'an, ya shigo sasanta a wata rana a firgice, a tsorace, hankalin shi a tashe, ya ƙolo yana cewa la ilaha illallah wailun lil arab. Ya ce bala'i ba ne, tashin hankali ya tabbata ga Larabawa, min sharrin qad iqtaraba, saboda wani sharri da ya kusato su. Futihal yawma min radmi Ya'juja wa Ma'ajuja mithlu hazihi. A yau ɗin nan Ya'juj sun huda katangansu kamar haka. Wa hallaka bi asbu'ihi al-ibhama wallati taliha. Wannan yatsa shine ibham, wallati taliha ita ce sababa. To sai Annabi ya haɗa su haka, ya ce kamar haka suka huda katangan. Qala Zainabu ibnati Jahashin, sai Zainab ta ce faƙultu ya Rasulallah, ya manzan Allah, a nuhuliku wa fina salihun, yanzu mu za a hallaka mu, cikinmu akwai mutanen kirki, mutanen alkhairi, haka zai faru ya manzan Allah? Ƙala, Annabi ya ce mata na'am, ko da mutanen kirkin sai Allah ya hallaka ku. Idza kathural khubatha, idza kathural khubathu, idan ɓanna yi yawa.
Mun gano wannan da kyau? Muddin ɓanna ta yawaitu cikin al'umma, to shikenan, maganar hallakar da al'umma kuma wannan an ta faru ta ƙare. Allah ya kyauta. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 60, Kitabul Anbiya, babi na 7, babu qissati Ya'juj wa Ma'juj. A ƙasa malin a cikin taliki ya ce fazi'an ay khaifan, annabi ya shigo cikin tsoro da ya ce wailul lil arabi min sharrin qad iktaraba. Khassa al arabu bidhalika li'annahum kanu hina idhin mu'dham man aslama, mu'dhamu man aslam. Mala ya ce annabi ya keɓe Larabawa da ambato ne sau da a wancan lokaci su ne mafi yawa daga waɗanda suka musulunta. Mun gane? Domin a yau idan ana magana, ana magana ne da waɗanda suke musulmi. Kar ka riƙa lissafi da duk wanda bai musulunta ba, ruwanka da shi a cikin ƙididdiga. Amma in za ka yi lissafi, yi lissafi da waɗanda suke su ne suka miƙa ma Allah maɗaukin sarki wuya, ba waɗanda suke ɗaga kai suke ɗagawa ba. Shi yasa annabi ya ce wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab. Wal murad bi sharri ma waqa ba'dahu min qatl Uthman. Mala ya ce sharrin da annabi yake nufi shine abin da ya biyo bayan kashe Usman. Fitina Umar ne ya tare ta, sharri shine kashe Sayyidina Usman, wanda Khawarij da Shi'a suka haɗu suka yi. Kamar yadda muka ji Abdullahi ɗan Saba'i lokacin da ya fara jaula yana kekewaye ƙasashen Larabawa, ya zo Jaziratul Arab, ya tafi Misra, ya je Kufa, ya je Basara, ya shiga Sham, sau kore shi, ya je ya haɗu da su Gafiki da su Abdurrahman ɗan Udais Albalwi da duk wasu takadarai waɗanda suka yi suna wajen ƙyanƙyashe ƙwan fitina a wancan lokaci, su Ashtar da dai sauransu. A nan ne aka shirya makircin da aka shirya, aka haɗa gwiwa tsakanin Khawarijawa da 'yan Shi'a, har ya kai ga an kashe khalifan musulunci, khalifan manzan Allah Usman ɗan Affan. An gano wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan abin da ya faru a wannan lokaci shi ake kira da sharri. Summa tawalatil fitan hatta sarat arab bainal umami kal qas'a bainal akala. Daga lokacin sai fitina ta biyo baya, daga wancan sai wannan, daga wannan sai wancan, har sai da Larabawa a nan ka ce musulmi a wancan lokaci na ƙwarai suka zama yadda ka san ɗan faranti a gaban mayunwata. Ya kake ganin a aje farantin abinci a gaban lebururi? Mun gano wannan? Me kake tsammanin zai faru da wannan abincin? Wani hadari ne ke afka mai a daidai wannan lokacin? Ba waftan shi za a yi gaba da baya, dama da hagu ba? To abin da al'umman musulmi suka zama kenan. Kuma da yau za ka yi nazari da kyau ga kalli halin da musulmi suke ciki a sasannin duniya, bai gaza da hakan ba. Yau musulmi su ne suka zama abin ragargazan kafirai a nan gidan duniyan nan. Sannan iso iso al'amarin ma haka yake. Kar ka manta da abin da ya faru da musulmi a Bosnia Herzegovina da Kosovo da Albania da Chechenia. A wancan hannun sai ka ɗauka don ba a son musulunci ya yaɗu ne a yankin Turai yasa ake musulmin wancan lokacin haka. Amma idan ka zo nan kusa sai ga musulmin Myanmar, me yasa ake masa haka? Eh, sai ka matso ka kalli abin da ke faruwa a yau a Algeria, Mali, Libya, Misra, Nigeria. Ka matsa ka ga abin da ke faruwa da musulmin Lebanon, Syria, Iraki da ɓangarorin duniya irin su Afghanistan da Pakistan. Sai ga musulmi gaba ɗaya a duk inda suke a garuruwansu an bi an ritsa su, ɗibansu ake, kamar yadda Annabi yake cewa za a zo ana ɗiban musulmi yadda ka san ana ɗiban fate a gidan suna. An gano wannan da kyau ku? Wannan shine bala'in. To ƙarshen duniya ma in ya matso, to abin zai wuce haka, domin ba inda za ka samu musulmin da suka kai 100 face sai an tada hamshakiyar fitina a cikinsu, ko dai fitinan addini na bambancin aƙida da fahimta, ko ya zama fitina ne za a tayar a tsakaninsu na neman matsayi da girma da neman ɗaukaka, ko kuma ya zama fitina ne za a haifar na neman abun duniya, dukiya ko mulki da abin da ya kama da haka. Ana gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To shine ya ce a yanayin da musulmi suka samu kansu a wancan lokaci kenan, bayan kashe Sayyidina Usman, wanda Khawarij da Shi'a suka haɗa gwiwa a lokaci ɗaya suka yi. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce, wa yahtamilu an yakuna al-muradu bi-sharri ma ashara ilayhi fi hadisi Ummi Salama. Mala ya ce abin da zai yiwu Annabi yake nufi da sharri a nan shine abin da ya ambata, ya ishara a kan shi a hadisin Ummu Salama da ya ce, ma za unzila laila min fitan, wai menene aka saukar a wannan dare na fitina kuwa? Wa ma za futiha min khaza'ini, kuma me aka buɗe a yau na taskoki? Ma'ana a lokacin da za a fajjere ilimi cikin al'umma, lokacin fitina kuma zai taso. Lokacin da za a fajjere taska na dukiya, lokacin fitina zai taso. An gano wannan da kyau ko? Annabi ya zo da alkhairin addini, alherin duniya, alherin lahira, amma kuma wasu sun mai da shi fitina. Abin da zai riƙa faruwa kenan a ƙarshen duniya. Fa ashara bidhalika ila futuhi allati futihat ba'dahu. Malamai suka ce cin nasara da aka riƙa yi ne na buɗe birane da yawa kana a bayan gushewan Annabi. Fa kasratul amwali fi aidihim, dukiya ta yawa a hannunsu. Dama haka al'amari yake, kuna zaune kuna gudanar da al'amura tare, to za ka kuna tafiya ba ku da matsala idan babu kuɗi. Amma da zaran aka ce kuɗi sun shigo, kuma aka ce wanda ya zama sanadiyan waɗannan kuɗin yau kuma baya nan, to matsala kuma ya faru kenan. Abin da ya faru kenan ga Annabi lokacin da Annabi ya zo da addini, bayan Annabi sai ya zama an samu fito, an yi nasara, dukiya ta shigo, sai fitina ta taso. An gano wannan da kyau ku? Wannan ita ce sunnar wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Fitintinin da wasu 'yan tsirarun ustazai suke tayarwa da sunan addini, ka tambaye su ka ce shekara 3 baya lokacin da mai dukiyan yake nan, akwai wannan rashin kunyan da wannan fitinar? Akwai. Amma yau da ba shi fa babu. Kuma ana wannan fitinan ne da sunan wani ya canza la ilaha illallahu ya ce ba haka take ba, ko ya canza sallah da azumi da zakka da hajji, ko ya canza rukunan imani da rukunan ihsani, ko ya canza komi na addini. Me ya haifar da wannan ƙarerayin da wannan fitina da zubar da jinin mutane da ake ba gaira ba dalili? Maganin kuɗi ne. An gano wannan da kyau ko? Daga lokacin da aka buɗe taska, a ce ɗan talaka da bai taɓa riƙe 500,000 ba nashi, a ce wai yau ana ɗaukan miliyan 50, miliyan 100 yana gani a hannun shi, to Allah ya kiyaye. An gano wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Ganin yake yi arzikin duniya ya tattara a nan, kuma tsammani yake in bai tada fitina ba To ba yanda za a yi wannan dukiyan ta zama nashi. Shine samun duniyan ɗan tsako, ba samun ta ba yanda za a ci. An gano wannan da kyau ko? Kalli ɗan tsako zai samu abu, amma kuma yana samu bai ƙara zaman lafiya. Zai fita a guje, za a rufa shi. An gano wannan da kyau ko? Cin wannan abin da yake gani na arziki sai kuma ya gagare shi saboda wauta da kuma ƙoƙarin handama da babakere. Ina son handame kaza sannan in tare kaza. Duk irin wannan ne sai a yi ta ƙoƙarin tarewa da tarbewan, sai kuma abin da ake neman a samu kuma ya zama ba a same shi ba. An gane wannan? Ka saci kuɗi amma baka da kima cikin jama'a, me amfanin wannan? Shine abin da ya faru lokacin da ya zama sabai sun ci nasara a garuruwa da dama, dukiya ya zo hannun jama'a, to kawai sai fitina ta taso. Fawaka at tanafusin ladhi jarral fitan, sai gogoriyo tsakanin wane ya kamata ya danna wane, wane ya kamata ya samu matsayi iri kaza, daga nan kawai sai ya jawo fitina a cikin al'umma. Wakaza tanafusi alal imrati, haka kuma gogoriyan neman iko. An ce wai wane shi ke sama da wane, a ni wallahi ba mai sama da ni. An gano wannan da kyau ko? To ba sai ka zama shugaban ƙasa ba koko ba dai shine wanda a ƙasan babu sama da shi ba. Kaga mutane mala abin da bai taya kara ya karya ba, kaga mutane su ta hayaniya game da shi. Wallahi malam, talaucin zuciya ne da kuma rashin yadda da abin da zai faru a lahira. Idan Allah maɗaukin sarki ya jarabce ka da waɗannan bala'o'i guda biyu, to ka shiga uku. Ya zama zuciyanka cike take da talauci na abin da ya shafi duniya, sannan kuma ya zama baka yadda da abin da zai faru a lahira ba. Ko da kana ƙaryan faɗi a bakinka, aikinka na ƙaryata ka. An gano wannan da kyau ko? Ka tsaya kalli aikinka da kyau tsakaninka da Allah, wannan musulunci ne. Yanzu misali a ce gwamna ne daga cikin gwamnoni, ga ƙa'idojin da ake tafiya da shi na gudanar da mulki da gwamnati. Idan kuɗi suka zo sai ya riƙa yin abin da ya ga dama da su. Idan ya ce maka ya yarda da manufofin da ke rubuce a can na gudanar da jama'a da dukiyansu, ya gaya maka da baki, kai za ka yadda? Zuciyan shi da aikin shi sun ƙaryata wannan abin, ƙarya yake yi, bai yadda ba ne. Duk mutumin da ya yadda za a yi mai hisabi a lahira ko, za ga yana taka tsantsan wajen maganin shi da kuma aikin shi, musamman ga abin da ke haifar da fitina na dukiya, ko musamman dukiya ta amana. Kaga waɗannan abubuwan guda biyu, na rantse da Allah, ko kaga ka samu abin da kake so yanzu, ko ka shirya abin da zai biyo ma baya. Ita bala'inta kenan. Me yasa kake ganin 'yan siyasa za ka same su yau suna damawa, ga dukiya a hannunsa haja-haja, suna sauka 'yan watanni, 'yan shekaru kaɗan, kawai sai ga sun zama abin tausayi? Allah malam, dukiyar amana ce. An gane? Ballantana amanan da ke da alaƙa da addini kai tsaye. Kai ko dukiyan da ka je ka nemo naka, ka sake ka ɓatar da ita ba yanda Allah ya ce ba, ka sani malullahi ce, kuma wallahi ba ka zauna lafiya ba, ba ka zauna lafiya ba. Kawai mutum ya asaran addini bai sani ba, ya asaran duniya bai sani ba, kuma kai ta ganin mutane jiya yau dai. Hai, Allah ya kiyaye. Shi ne ce wannan ya jawo fitina, gogoriyan dafe madafin iko. Fa inna mu'zam ma ankaruhu ala Usman tauliyati aqaribihi min Bani Umayya wa ghairuhum. Mafi girman abin da su 'yan tawayen Khawarij da Shi'a suka zargi Sayyidina Usman, wai shine Sayyidina Usman ya sa 'yan uwan shi akan madafin iko. Shi na laifin da ya musu. Mun fara karanta da ko cikin hikiba ko ya sa 'yan uwan shi, ya za a ce wana ya ɗan uwan shi ne zai sa shi, ya bi ka cancanta ne. An gano wannan da kyau ko?
Abin da ake nema shi ake so. Bayan da za a yi jama'a sa mara ɗa'a, mara tarbiyya ya jagoranci al'umma, domin kalmurabbi ya kunul murabba. Idan ka sa mara ɗa'a, mara tarbiyya, mara biyayya ya jagoranci al'umma, abin da zai koya masu kenan. Domin fa kullu ina'in billadhi fihi yamdahu. An gane? Dan abin da ke cikin ƙwaryan shi zai yayyafa musu. A waye gari ana jagorantar al'umma ko jagorantar siyasa ne a sa marasa ɗa'a? A ina ke wannan shigantaka addinin? To shine khawarijawa, dan me Usman zai haka? Suka tada fitina, ƙarshe suka kashe shi, kuma duk da sunan addini fa. Duk da haka ake fara waɗannan abubuwa. Shi yasa kakkumanta bayanin da malin ya kawo mana, ba kowa kake ganin shi ya shiga irin wannan fitina na addini don neman matsayi da ɗaukaka ba a ba mu ba, sai wanda yake da raunin imani da cikakken jahili. Kuma ka duba da kyau za ga duk wannan hayaniyan waɗanda ke cikinta su ne waɗannan mutum biyu: jahilai putuk na sanar da sarki, da kuma waɗanda imanin da suke da shi imani ne mai rauni. An gane? Su da su ne aka shirya fitina, aka lalata addini a wancan lokaci baki ɗayan shi, sannan kuma aka zubar da jinin musulmi mafi tsada da neman me? Neman kujerar mulki, neman matsayi. Don menene su ba a ba su ba? Don menene in ma ba a ba su ba, a ba wani da wani ba? Don menene Usman ya ba yan uwan shi? Saboda haka ba za a zauna lafiya ba. Fitinan ba iri ɗaya ne, in dai ba khawarijanci ba to shi an ci ko kuma an haɗa duka. Amma a sunna ba wannan fitinan gaba ɗaya, babu ita. Duk wanda ya ɗauko irin wannan hayaniyan ba khawariji ne. Ba a wannan hayaniyan gaba ɗaya a musulunci. Amma da yake mutane yau mafi yawancin direbobin wannan fitinan ɗayan biyu, ko dai jahilai ko kuma marasa imani amma da rigan musulunci. Za ka same su duk waɗannan bayanan ba za su iya fahimta ba, saboda akwai katangan jahilci tsakaninka da su, sannan akwai katanga na rashin imani, ko da imanin na ƙasashe ne ba su iya gane me kake gaya musu ba. Misalin wannan, misalin mutumin da yake fama da rashin lafiya ne, aka waye gari ya yi losing appetite. Duk yadda ka zo da girki mai ƙanshi mai daɗi, zai ji daɗin shi? Eh, ba zai ji ba. To kaman wanda yake da rashin imani ne ko cutan jahilci, duk yadda ka zo mai da gaskiya, duk yadda ka zo mai da shiriya, duk yadda ka zo mai da bayani nagartacce, Allah ba zai iya ɗauka ba, saboda wancan bala'in. Kamar mace ce mai sabon ciki, mai ƙaramin ciki, duk abin da za a zo da shi mai daɗi tana son shi? Ba ta son shi. Saboda me? Saboda wani matsala da ke tare da ita. To haka mutum mai son zuciya, jahili da kuma mai raunin imani, waɗannan abubuwan da duk za a game ba zai ji ba, ba zai gani ba. Wani ba zai gane kuskuren da ya yi ba wallahi sai a cikin kabarin shi, sanda ya ga mala'ikun ɗaukar rai sun zo mai, wani a nan ne zai gane. Jama'ar annabi, kuna gane wannan? To kuma wannan fitinan, kamar yadda muka sha gaya muku, fitina ce wacce za ta ci gaba da tafiya, ba tsayawa za ta yi ba har tashin kiyama. Tun da kashe Usman, wannan fitina da sunan addini take. Shi yasa duk inda hayaniya na addini ya taso, kar ka sake ka sa kanka ciki. Ba wai hayaniya na kashe-kashe irin wannan da ake, hayaniya na rigima na kakka saki, billahi lazi ka sa kanka ko in kai wasa sai kai asarin imaninka. Kuma nau'in mutum biyun nan suke haifar da ita. 'Yan son zuciya ne za su ɗauko sai su tallata ma jahilai da masu raunin imani, sai su shige. Kana ganin za a ci nasara gobe, jibi, gata, shikenan sai ga an watsi kawai. Duk abin da ka baro a baya na addini ka lalata shi, kuma yaushe za ka koma ka gyara shi? Yaushe? A yau za a gyara? Mai yiwa an shekara 5 cikin wannan hayaniyar. A cikin shekara 5 ɗin nan, Allah maɗaukin sarki akwai Adadin salloli da ya ce ka yi, ka ɓata su. Yau za ka je ka gyara su? Akwai azumi adadi kaza da Allah ya tsara ka yi, ka ɓata su. Yau za ka je ka gyara su? Akwai zakka mai yiwa ka yi a cikin wannan lokacin, ka ɓata ta. Mai yiwa wani Allah ya taimake shi ya je aikin haji a daidai wannan lokacin, ya ɓata ta. Ya ke tsammani? Banda sauran ayyuka na ibada masu yawa da za su biyo baya na mustahabbi da sunna da aka ce ma ka yi cikin wannan fitinan, gaba ɗaya ka bi ka lalata su. Yaushe za ka koma baya ka gyara, ka je ma Allah a ranar kiyama babu ingantacciyar sujada ɗaya cikin adadin sallolin da kai mai kayi duka cikakku, sujada ɗaya ne ta ɓaci? Wanda za ka sha mamaki. Ba ɗungurungun sallah ba, ba ɗungurungun sallah na rana ɗaya ko mako ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya ba. Mutane ba san haɗarin da suke sa kansu a cikin rigingimin addini in ya taso ba. Ba ka san fitan da ke jefa kanka a ciki ba. Allah ya kyauta. To shine sai mala yake cewa hatta afdau zalika ila qatlihi. Wannan abin da suke zargi na cewa wai ya sa 'yan uwan shi jagorancin al'amarin addini da rayuwa, wannan ya kai ga sun kashe shi. An gane? Domin duk wanda ga suna neman mulki irin wannan, ido a rufe za su ta ƙirƙiro abubuwa iri-iri don su ɓata addini, don su ɓata maku su kaza. Kagu wanda ya damu. Ana nan ana waɗannan abubuwan, ko ƙarshe abin da za su shine kisa. An gano wannan da kyau ku? Kuma wannan ku rubuta shi a cikin diyarinku, saboda khawarijanci ne. Shi khawarijanci yadda ka san zazzaɓi ne, a hankali yake shiga. An gane? Yana tafiya yana tunzura mutum, sai ya riƙa kau da imanin shi. Yana shiga yana tunzura shi, yana kau da imanin shi. Abubuwan da yake sha'awa a rai sai ya riƙa mai da shi aƙida, ya riƙa mai da shi addini, ya riƙa tawilin nassoshi, ya riƙa murɗe abubuwa, yana faɗin su ba yadda suke ba. Daga haka sai ya halatta ma kanshi kawai abin da ba shi kenan ba. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Malam sai ce wata rattaba ala qatlihi min alqitali bainal muslimina mashtuhira wastamarra. Abinda kuma ya biyo baya kowa ya sani, sakamakon kashe Usman yaƙi ne ɓarke tsakanin musulmi. Al'amarin da wannan ya shahara, kowa ya san shi, kuma al'amari ne wanda yake ci gaba har yau. An gane? Yanzu wannan Boko Haram ɗin fa jela ne daga cikin jelan mai kashe Usman. Wannan fitina na Shi'a da ke ƙasan nan da sauran ƙasashe, duk matsalan kenan. Kuma mun sha gaya ma gwamnati, wallahi billahil azim, kaga bala'in Shi'a, na rantse da Ƙur'ani bai kai ɗaya, bala'in Boko Haram bai kai 1% na bala'in Shi'a ba. Bari su fara nasu. An gano wannan da kyau ku? Ba ku san menene Shi'a ba. Shi'a da kowace unguwa sa da shugabanni da jagorori da kansiloli da shugabannin ƙananan hukumomi da gwamnoni da kaza da kaza, sa da horras ɗinsu a ko'ina. Ran da suka tada fitina, kuna tsammanin fitinan za ta tsaya yadda kuke tsammanin ta ne? An gane wannan? Duk wani wanda ya yunƙuro a musulunci ba su ke kashe shi ba. Ku je ku karanta tarihin Wazir Ibn Alkami, wazirin khalifancin musulunci a Bagadaza, wanda da haɗin bakin shi ne aka tada fitina aka kashe khalifa na ƙarshe. Daga kan shi ba a ƙara khalifanci a musulunci ba, wanda a rana ɗaya sai da aka kashe musulmi miliyan 1. Kun gano wannan da kyau ku? Sai da kashe musulmi miliyan 1. Allah ya kyauta. Ba ku san Shi'a ba ne. Ku je ku karanta tarihinsu, ku je ku karanta ku ci. Dama an kafa su ne su asali fa su hautsina addini kawai, shi kenan, su hautsina al'umma. Ga ɗan karen ƙarya da yaudara. Za su zama ku su kaza ne, Su ba kaza ba ne. Za ku sha mamaki a dai yaudare ku. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Yanda malamanmu suke ta faɗa dangane da fitinan khawarijawa aka ƙiji ko, haka suka faɗa akan fitinan Shi'a, gashi an ƙiji. Hatta fitinan Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf da yaran waye? Eh, ba shi ne wakilin shi a Maiduguri ba? Da aka shirya za a tada fitinan, ba su dabar kawai aka ce ya shiga gayyan Ahlus Sunna ba. Abdullahi dan Saba ba Yahude ba ne? Ba su dabar kawai aka ce ya shiga musulunci ba? Ba za ka suka haifar da fitin da suka haifar ba? Mu a sunna akwai wani abubuwan ne? Eh, akwai. Hakkun manta da Umar ɗan mai shiya da suka kashe a Sokoto? Allah ya kyauta. Ba ku san Shi'a ba ne. Na rantse da Allah, fitinan Shi'a ko gara su 100,000 Allah ya cinno maku irin Hitler 50. Kaga da yadda Hitler ya ma Yahudawa ko? Kaga sanadiyan shi da aka yi yaƙin duniya ko? Wallahi gara Hitler 50 su darkaki gari da fitinan Shi'a ɗaya. Lebanon, abin da ya hana su zaman lafiya kenan Shi'a. Syria Shi'a ce, Iraki Shi'a ce, Afghanistan Shi'a ce. Duk da su ake haɗa baki ake waɗannan abubuwan, domin sun ga wai idan suka mara ma Yahudawan Isra'ila baya a Lebanon za a ba su mulki ne. Duk suka yi makircin da suka yi, aka karya musulmi, aka kashe bila adadin ɗinsu. Kuma yanzu ba kwa ganin abin da suke ma musulmi a yanzu a yankin Zirin Gaza da wannan yanki na Filistin? Sai su harba roka sai ta fada gonan kankana na Bayahudi, ba ta kashe kowa ba, sai a zuwa irga kankana nawa ta bata. Sai a shigo garuruwan musulmi da tankoki da jiragen yaƙi, ana kashe su bila adadin. Wallah abin da suke kenan kawai, tsokana suka iya, sai su challa roka sai ta fada filin ƙwallo. Da koran da suka ake rashin sa'a rokan ta kauce ta fada gidajen jama'a, ta raunata Banu Isra'ili ɗaya, to an shiga musiba. Kuma da gangar suke haka, su tsokano bala'i don su saka al'umma a cikin shi. Tambayan da za ka yi, wai waɗannan da suke Hizbullahin da suke waɗannan abubuwan, wai sun iya kwatan koda unguwa ɗaya na Yahudawa? Sun taɓa? Me yasa ba su bari ba? Kuma duk makaman da ake da su a ƙasan Iran, don me har yau wai ba a ji an kwato wannan wajen ba? Kullum sai ƙaryan za mu je Alƙudus, Alƙudus salam. Ita Ƙudus nan ba ƙoƙarin zuwa ne? Har arnan Najeriya sun fi ƙoƙari don Ƙudus nan ma zuwan da suke yi. Ko ba gani ana sa mutum jefi? Ba ku san Shi'a ba ne. Wallahi in suka tada fitina ku kuma, wallahi sai sun tayar. Duk inda kaga Shi'a sai kaga Boko Haram, duk inda suke. Ka'idan kenan. Domin ai akwai Khawarij, sanda Abdullahi dan Saba da ya je Misra, ba lokacin ne ya tado da su ba, ya riƙa shi da makircin da ya shirya. Ku karanta Albidaya wan Nihaya. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a can da ya ce idza kathura al-khubuthu fassaruhu bizina. Duk lokacin da zina ta yada cikin jama'a, aw bi auladiz zina, ko aka riga haihuwan 'ya'ya na zina, wa bil fusuqi wal fujur, fasikanci da fajirci iri-iri ya yaɗu, wa huwa aula li annahu qabalahu bis salah, saboda waɗannan abubuwan suke kishiyantan kirki da nagarta. An gano wannan? Qala an-Nawawi wa ma'ana al-hadis inna al-khabutha idha kasura qad yahsulu al-halak al-am wa in kana hunaka salihun. Irin waɗannan shigantaka, a ce 'yan mata da samari suna zina, dattawa na zina, shugabanni na zina, A waye gari a ce ana maɗugo, ana luwaɗi, ana iskanci iri-iri cikin al'umma, wallahi sai rigingimu da fitintunu ya taso a cikinsu. Talauci da rashin abin hannu zai yawa a cikin al'umma. Kun ga wannan yunwan da ake ciki? Kun ga wannan rashin kuɗi da ake ciki? Wallahi iskanci ne ya yawa. Ko da ba a fasa bututun mai, wallahi Allah ba zai bar mutane cikin arziki da kwanciyar hankali ba. Saboda ana tsokanin shi. Da aka ce an yi canji a Najeriya, ai canji ɗaya aka yi, shine an kore gwamnati ne mai mulki aka sabunta wasu. Shin mutanen ƙasa su sun canza halin da suke? Maƙaryaci ya koma mai gaskiya, ɗan iska ya koma na gari. Jama'a ba sun ci gaba daga yadda suke ba ne? Kuma ku ce wai Allah ya canza muku yanayi da halin da kuke ciki? Kuna tsokanan Allah, kuna aikata abubuwan da Allah baya so, wai a tsammaninku wai shikenan sai ai wani irin su dabaru kawai sai ga arziki ya zo. Ko arzikin ya zo, za ka rasa yadda za ka ci shi ne. Saboda iskancin da ake zubawa a ƙasan nan, Allah ya yawa da shi. Ka cire ma maganan kashe-kashen mutane da ake da tsaface-tsaface. Shirka ɗaya ta isa ta haifar da bala'in da ake ciki. Amma ƙiri-ƙiri wa mutane sun yi canza wannan. Ga bid'a, ga kaza, ga kaza, ku ba ku yi canji ba, wai Allah ya muku canji. Ai wallahi gwamnonin nan ba sa komi. Kai me kake yi? Abin da kai kake ka canza halinka? An gane? Kuna zargin mutanen da ba su ne abin zargi ba. Mu koma mu zargi kanmu mun ƙi. Bayan Allah ya gaya mana zaharar fasadu fil barri wal bahari, ya ce me? Bima kasabat aidin nas. Mutane ku ji tsoron Allah. Kun ga irin mahangan da mu muke hanga ko? Saɓani da mahanga ne na 'yan siyasa. Su 'yan siyasa abin da suke hanga shine mahangan adawansu kawai. Gwamnati mai ci ba su son ta, to kawai su za su yi adawa ne. Kun gane wannan da kyau ko? Sakamakon sun ba su dafa madafin iko ba, su wani suka dafa. To mu ba ruwanmu da wannan. Abin da ya zo a cikin shari'a shi za mu gaya muku. Kun ga wannan laifin da ake a duniyan nan, Allah ya kyauta. Laifi na gaba da ke haifar da saka jama'a cikin rashin kwanciyar hankali da talauci shine zina da matan aure suke yi. Zina da matan aure suke yi. Mace ta kama hanya ta je asibiti, ta je tana zina. Ta je gida duba iyayenta, ta wuce zina. Ta je gidan biki, ta wuce zina. Ta je kaza, duk ba iskancin da ba a yi. Ko ta gayyato 'yan iska gidan mijinta, a zo ana lalata da ita. Ta yi asarar lahira wannan confirm. Karka bata ma kanka lokaci. Ba ta da rabo a lahira sam. Don zai wahala mijinta ya yafe mata wannan abun. Mun gano wannan? Wanda ya yafa wannan ma, ina gaya muku, ba ƙaramin alada ba ne, kuma Allah ya tsine mashi albarka duniya da lahira. Don bai kamata ya yafa wannan cin amanar ba. Sau da wannan bala'in shi ke saka mutane cikin musiba. A waye gari matan aure ta zo da cikin shege ta haife shi a gidan miji. Kaga wannan ɗan ya zama gaba ɗayan gari bala'i. Ba ku san fitinan wannan abun ba. Matan aure ta je te cikin shege a waje, ta haife shi a gidan aure. Kun ji ɗaya? Matan aure a ce an sake ta bata gama idda ba, ta ɗaura aure na cuwa-cuwa, ta je gidan wancan kwartan da ya aure ta, don ban cewa miji. An gano wannan? Ta je ta haifa ɗa a can. Kaga wannan ɗan sai ya zama bala'i al'umma. Shi ne abin da yake cewa auladu zina. Wannan ba fa ana ma magana a ce wai yarinya a gida budurwa, ko ana magana a ce wai bazawara.
A dama wannan confirm wani bala'i ne, amma bala'i mafi girma shine wannan. A ce ana haihuwan 'ya'yan iska, a ce mace ta haihu ta je ta kashe ɗan saboda gudun abun kunya. Bala'in da zai haifar muku a society wannan yana da yawa. An gano wannan da kyau? Daga yarinya da siffan kirki, siffan mutunci, iyayenta nagartattu masu addini, abin da ke ƙarƙashin ƙasa wannan kuma Allah kaɗai ya san shi. Duk bala'in nan suke saka mutane cikin shi, kuma musiban da zai zo mata a ƙarshen rayuwanta ko Allah ya yawa da shi. Ya kamata ku san wannan shine bala'in da ake ciki a yau, musiban da ake ciki. Kun ɗauka wasa addinin musulunci yake yi? Cikin kulliyatul khamsi aka ce sai an kula da nasaba. Ai yanda za a tsara jini haka za a tsara nasaba. In aka yi sakaci da jini ba zubar da shi za ta yi ba, ana sakaci da nasaba zubar da jini zai koma, za kuma a rasa wancan dukiyar da ake tarewa. Duk zaman lafiya da addini lalacewa zai yi. Nasaban nan da ake cewa dole ne hukuma sai ta kula da shi. Amma abubuwan da ake faɗa jama'a gani suke kawai kamar an cika tsaurarawa ne, an cika kaza. Kar ku tsauraran jiki magayi ai. An gano wannan? Ka je ka bincika ka ga irin abubuwan da ke faruwa a Maiduguri kafin wannan rigimar. Wallahi al'azim akwai matan da muke magana da ita take cewa musiban luwaɗi da maɗugo a garin nan abin yi yawa tun ba kafin wannan rigiman ba. Ta ce to ko zina Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ta kira ni ne a waya, ni ban taɓa ganin ta ba, cewa ba da shawaran ya za ta yi ‘ya'yanta gaba ɗaya luwaɗi suke da junansu. Wallahi al'azim ce luwaɗi suke da junansu, ita ya za ta yi? Guji wannan musibar. Da magana ya magana ta ce wannan ai kusan garin na abin da ake kenan. Ba shekara 2 da yin wancan abin ba sai ga wannan fitinar. To bayan wannan rigimar ma yanzu ka je ka ga irin zinan da ake a garin nan. Kowa ya san haka yi. Ka tambayi sojojin da ke wajen. Mu ba akwai 'yan uwanmu sojoji a wajen ba? Ka je ka ji. Kuma abin da ake a can baya a nan garin, baya a garinku ne. Kuma annabi ya ce idan wannan ya yawa hallaka jama'a za a yi, iza kathural khabas. Kuma wannan ana ɗaukan shi ba komi ba ne, kowa ya tsiyan da ya ga dama ya miƙe kafa. Kuma ana faɗa sai a ce wai ana takura mutane, ana matsa masu. An gano wannan da kyau ko? Kuma hadisi mai annabi ya ce idan ya zamanto an halatta alhare ne, an halatta zina, mutane su jira bala'i na tafi. A yau samari da 'yan mata 'yan iska me suke kiran zina? Ba love ba? Abin da annabi ya faɗa za a zo a yi kenan. Shi yasa a zamanin da idan annabi ya zo yi masu mubaya'a ya ce ban da zina, sai su ce a'a, ya na zina ne? Su mamaki suke, bayi ne ke yi, saboda an tirsasa masa kawo kuɗin me, kuɗin balance. Dole ko ta halin ƙaƙa sai ta nemo ta kawo. To amma kalli bala'in da ake ciki yanzu. Wallahi al'azim a garin nan akwai matan ta rubuto man cewa ‘ya'ya 7 ta haifa na zina a gidan mijinta. Ya za ta yi? Na ce wallahi ni ma ban san da ake ba, ki je ki gaya mashi. ‘Ya'ya 7 da muka matsa da magana, billahi lazi la ilaha illa huwa, da ta fara faɗin maganganu za ka yi mamaki. Ta ce duka gidansu gidan haya ne. Ta ce matan da ke gidan duka Zina suke yi. Kun gano wannan? Ta ce akwai wanda suke fita siyo, akwai wanda biyo su ake gidan, kuma duk kowa ta san haka. Ta ce a gida akwai wanda 'ya'ya biyu, uku, kaza a garin nan fa duk na zina ne, kuma su 'yan matan da ke gidan sun san haka. Take gaya man dandali kaza, dandali kaza, dandali kaza, dandali kaza, akwai suwana da suwana da suwana, matan aure kaɗai suke nema. Akwai wane da wane da wane da wane, cikin matan auren ma ba sa zina da kowa sai mai ciki. Ta ce ita kanta ejen ne na kai matan aure inda ake zina da su a garin nan. An gano wannan da kyau? A garin nan. Yanzu ba za ka yi mamaki yana wannan iskancin ba, kana bincika za ga uwarta ma haka take yi. Na gaya ma gaskiya, kana bincikawa za ga uwarta ma haka take yi. Kuma ka ce wai a zauna lafiya, Allah ya baku cikin arziki, bai saka ku cikin fitina ba. Daga an saki mace sai ta fara yawace yawace, wata ta fara bin maza. Saki kashe aure ne? Dan kina matan aure an sake ki, auren kina nan fa mangari ne aka yi ma auren kawai. Aure na nan 100% ba abin da ya taba shi. Daga haka wasu ke ci gaba da wannan bala'in. A nan nan Sabon Gari fa akwai hotel ɗin da ake magana, ba zan faɗe shi ba, ina faɗa kun san shi. Yamma na yi, ka je ka ga yanda 'yan matan garin nan zaurawa da aka saka suke jerin giyan zina a wajen nan. Ina faɗa hotel ɗin a lungu yake. Sanda matan nan ta gaya man maganan cewa ne ƙarya ne, ta ce don Allah ka samu lokaci ka je, za ka ganna a wajen. Na ɗebo su ustazai mutum huɗu muka tafi, muka je muka ganta, muka gaisa. Duk wacce ta zo ce ku tsaya nan za ku gani, duk wacce ta zo sai je ta same ta. Wallahi al'azim sai ta nuna man sama da mata sun fi 20, ta ce matan aure ne, waɗannan kuma zaurawa ne ba su gama idda ba, waɗannan ta ce duk haka ake a garin nan. Kuma hukumomi sun sani, dan a cikin waɗanda suke waɗannan abubuwan da su ciki, da su ciki. Za a ga mace ta ƙosa ta kashe aurenta, wata ƙawarta tana wannan iskancin, tana samo kuɗi, tana gaya mata. Ta ƙosa aure ya zama mata ta baibayi, ta ƙosa ta kashe aure don je ta shiga wancan iskancin. Ta ƙosa, Allah Allah take yi. An gano wannan da kyau? To mala ya za a ce tuni ban san da zan yi ba. Za ka je kai masu wa'azi ne a wannan wajen? Kai mai kawo ka? Koko kai mai kawo ka da ka je wa'azin? To ita yanzu abin take so a bata fatawa ya za ta yi, kuma fa ya za ta yi da 'ya'yan ne. Na ce to wannan abin za ki daina? To malam in na daina me zan ci? To za ki gama cin abinci a duniya ko ba ki ba cin na lahira. Don kuwa haka na gaya mata. Ya ce to in haka ne kawai gaskiya ta da ta rasa abin da za ta ci kawai da gaskiya gara kawai a bari ci gaba haka. Tun muna magana a waya sai da muka muna magana gar da gar. Ga yara ta zo da su, wallahi malam abin tausayi. Abin tausayi. Wannan fitina har ina. Allah shi kyauta. Kuma ba garin nan ne, Allah kaɗai ya san sauran wajejen da ma baka sani ba. Allah kaɗai ya sani. Allah kaɗai ya sani. Ba nan da azumin nan a nan masallacin Idi aka kama wasu 'yan mata suna zina da 'ya'yan arna ba, kuma musulmi da rana tsaka, da hijabansu da niƙabi da kowa, sun shigo sun yi shigan burtu.
'Ya'yan arna a garin nan ba ku canza halinku ba, kuna nan kuna kururuwan cewa wai ai su wane ya kamata su canza. Zina ɗaya aka yi a gari, kun san bala'in take haifarwa? Ɗaya gyal. Wasu Allah Allah suke yi su samar da gidaje da za su ba da haya, su ba su damu ba a ba su me, ba san me ke faruwa a gidajen ba, ba abin da ya dame su. In ka san musiban da ke nan, kai za ka yi wannan abin ne? Ba kuɗi kuke na ma, sai Allah ya talauta ku. Kai zai Allah zai iya baka da kuɗin a hannunka. An gano wannan, sai sa ma jaraban son sa a ranka, ya gama da kai, ya gama sa ma talauci. Sannan sauran al'umman gari kuma Allah ya sa masa talaucin da za su addabe ka. Su ba zauna lafiya ba, kai ba ka zauna lafiya ba, kuma ga kai da shegen son kuɗin, shiga cikin jama'a gagare ka. Musiba na da yawa irin wannan. Allah madaukin sarki ya kyauta. Wannan ɗabi'a ne na 'ya'yan arna, jiyan da aka shigo da shi cikin 'ya'yan musulmi. Shi yasa illan zama da su kenan, musamman da wannan social media ta shigo. Wannan bala'i ne a cikin al'umma. Wasu ɗauka suke ci gaba ne, wayewa ne. Da yawa lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmi ta haka da yawa. Ya ka samu wasu shaɗan sai ce wai da'awa muke, sai ce ke ne har da'awa kike? Shaɗaniya ke da ya kamata muke da'awa. Ka ji irin abubuwan da ya riƙa faruwa kwanakin baya da za a yi wancan film village da malamai suke magana ba su yadda ba. Jiyan da aka zo waɗannan yaran suka riƙa cin mutuncin malaman musulunci, inda tarbiyya da ɗa'a za su yi wannan abun, inda tarbiyya da ɗa'a, inda kiristoci ne kuna tsammanin za su ci mutuncin malamansu ne? Eh, wai har ka ji wasu suna cewa wai ai yanzu ma an fi ɗaukan izina da faɗakuwa da fim da ake yi. Wannan maganan in fada zamanin da ne aka yi da ku, za a kifa garin. Sau da wannan yana nuna cewa ƙur'ani da hadisi aikin banza ne, fim ne shi ke shirar da jama'a. Daga ran da ya zama an yi 50-50 tsakanin ƙur'ani da fim ko, ranar za a tashin duniya. Allah ba zai bar duniya ba, zai kifar da ita. 50-50 ma a yi. Har yau mutanen kirki ba sa kallon wannan shigantakan. 'Yan tsiraru ne suke cikin society. Ko duk wanda kaga ya sa ido game da waɗannan abubuwan ko, Allah akwai raunin imani da jahilci tare da shi. Ba abin da ya kalla wannan abun, don me suke faɗi banda fitsara? Allah ya kiyaye. Kuma wannan abin da ya faru ya ƙara bayyana masu tasirin malamai. Duk wanda ma bai fahimci tasirin malamai ba yanzu ya fahimta. An gane? Su ko malamai suna da kan gado, yanzu wannan ya nuna masa tasirin kansu game da gudanar da ƙasan. Abin da ya kamata shine su ƙara haɗa kansu. Da ƙur'ani ce wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. A Kano gaba ɗaya haɗuwa suke su duka, ba su ware kansu akan wannan ba. To ina ga abubuwa in sun taso haka ake yi, kuna tsammanin akwai abin da ba za mu iya kwantar da shi ba? Amma wannan yana zuwa ya miƙe sai a ja samu wannan, shi kuma sai ya faɗi kishiyan haka wajen ya ba wancan haushi. Yana ɓata addini da al'umma sha-sha-sha, bai san me yake yi ba. Hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, annabi ya ce fataha Allahu min radmi ya ajuja wa ma'ajuja mithla hadha. Allah madaukin sarki ya baiwa ya ajuja dama a yau sun huda katangansu kamar haka. Wa aqada bi yadihi 90, sai aqadu 90 shine haka.
Mun gano nan da kyau ko? Aqadu tis'in. Wasu malamai suka ce haka shine aqadu tis'in. Mun gano wannan? Wasu suka ce aqadu tis'in shine haka. Da za mu tattauna wannan in mun zo magana akan tahiya, shin tahiya haka za a yi ko haka za a yi? Ka sai ga cikin kurakuran da wasu da dama suka fada wajen rashin fahimtar waɗannan nasoshin, sai zo da abin da ba haka yake ba, sai su ta fassara shi. Za mu zo mu tattauna wannan bi iznillah, nan ba wajen baje kolin shi ba ne. Shine aqadu bi yadihi tis'in, shine aqadu tis'in da suke faɗi. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafi na 60, Kitabul Anbiya, babi na 7, babu qissati Ya'juj wa Ma'juj. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.